لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 18 a jerin karatun littafin Kitabu Tauhid, wallafar Shaykh al-Allama Salih ibn Fauzan al-Fauzan hafizahullahu ta'ala wa ra'ah. A yau muna daren 10 ga watan 6, hijira na da shekara 1447, daidai da 30 ga watan 11 a lissahi marar inganci na miladiya suka ce 2025. Idan ba manta ba, mun shiga matashiyar da malami mataki da hukuncin mutum ya jingina kanshi ga mazhabobi waɗanda suke na ilhadi da kuma ƙungiyoyi na jahiliya. Jiya mun karanta gabar da malam ya koro game da mazhabobi na ilhadi da jingina kai gare su, irin su shiyu'iyya ko minisanci, da almaniya wato laicite, da ra'smaliya wanda shi ne capitalism. A yau za mu tashi gaba ta biyu da malam ya ce walintima'u lil ahzabil jahiliyyati wal qawmiyatil unsuriyyati huwa al-akharu kufrun wa riddatun an dinil islam. Malam ce na biyu shine alintima, hukuncin wato alintima, mutum ya jingina kanshi lil ahzabil jahiliyya, ga ƙungiyoyi na jahiliya. Waɗannan ƙungiyoyi na jahiliya za ka fi fahimtar su a wannan zamani namu da ƙungiyoyin da suke kira zuwa ga rayar da al'adu na shirka da kafirci. Asali a musulunci, al'adu da gargajiya ana ɗora su akan sakeli. Duk abin da ya dace da musulunci za a karɓe shi, duk abin da bai ci karo da musulunci ba za a karɓe shi. Amma duk wata al'ada ko gargajiya wadda ta ci karo da musulunci, ba musulunci bai yadda da ita ba, kuma sunanta jahiliya. To a wannan zamanin namu yana daga cikin abubuwan da zaka samu ana kafa ƙungiyoyi saboda su, ko kuma a kafa tahiyya dalilinsu, ko ma gudanar da ƙasashe a kansu, shi ne rayar da al'adu na jahiliya. Kamar yadda idan muka ɗauki misali ɗaya daga cikin misalai wanda muka saba bayarwa, shi ne misalin 'yan kemitiya, kemitawa, waɗanda suke ganin cewa wato Misra ita ce asalin tarihin duniya, kuma baƙin mutum shine tushen duniya a gurinsu. Da haka ma duk wata wayewa da aka samu a duniya, to tushenta daga babbaƙu ne. Wanda ma Turawa sun canza tarihi ne, suka mayar da gwagwarmaya da haɓaka da ci gaban ilimi na duniya, suka maida shi ya zama nasu. Masu wannan gwagwarmaya za ka yi suna cewa su fir'aunawa ne, kakanninsu su ne fir'auna, kuma suna ƙoƙarin rayar da waɗannan al'adu na fir'auna da kuma fir'aunonin da suka gabata. Sannan kuma suna kiran mutane zuwa ga watsi daga duk wani addini, tun daga musulunci har wanda ba musulunci ba, kamar yahudanci da kiristanci, cewa baƙin mutum ya aje su gaba ɗaya, ya dawo ya riƙe addinin kakannin shi, wanda shine tsahi da bori da shirka da harkar tsubbace-tsubbace da surkulle da abin da ya kama da wannan. Kaga wannan kiran mutane ne zuwa ga komawa ga jahiliya, kiran mutane ne zuwa ga ridda.
da barin musulunci, wanda an yi shi a ƙarƙashin hizbun jahili, wata ƙungiya ko wata tafiya ta ainihin mutanen jahiliya, wal qawmiyat al'unsuriyya, da kuma jingina kai ga ƙungiyoyi waɗanda suka mayar da hankali ga ƙaumiyat, al'ummomi, waɗansu mutane. Kamar a ce ga wata ƙungiya, ita abin da take karewa Larabci da Larabawa ba tare da kallon addini ba. Ga wata ƙungiya, abin da take karewa babbaƙu ba tare da lura da addini ba, kawai dai kalar ka ta zan baƙi, da ka zan baƙi to ƙungiyar an yi ta ne saboda kai da kare mutuncinka. Wannan su ake cewa alƙaumiyat. Za ga akwai alƙaumiyatul arabiyya da kuma sauran alƙaumiyat wanda masu su sukan yi kira zuwa gare su. To malam ya ce wannan irin waɗannan ƙungiyoyin huwal akhar, su ne abun na biyu, wato bayan na farko da muka ambata, su ne ɗayan da ya rage, wanda shi ma kufrun wa riddatun an dinil islam, wanda shi ma kafirci ne da ridda daga hita da kuma hita musulunci. Inda za ka fahimci wannan, waɗannan ƙungiyoyin, misali a ce maka yanzu kai baƙin mutum gadon ka kawai shi ne shirka. Ma'ana baƙin mutum bai kamata a same ka da wani abu ba a gurinsu, sai da isko ka kana bori, kana tsahi, kana shirka, kana surkulle, kana tsahe-tsahe. Bayan Allah ya maka ni'ima da musulunci, ana so ka ajiye musulunci, ka dawo ka kuma wannan bakar gargajiyar wadda take cike da kafirci da ƙin Allah da manzo alaihi salatu wassalam. Sai a ce ma ai in ka shiga musulunci to wai yanzu ka aje addinin iyayenka, ka bi iyayen waɗansu da kakannin waɗansu. To su ne yake su 'yan jahiliya ne, sun aza a musulunci kakan wani ne ake bi ko iyayen wani ne ake bi. Annabi alaihi salatu wassalam, musulunci da ya zo mana da shi ba addini ba ne na a ce a koma ga kakannin waɗansu, a addini ne na a bauta ma Allah. Shi karan kanshi da ya bayyana alaihi salatu wassalam yana kira zuwa ga musulunci, nashi mutanen abin da suka ce ya raba su da addinin kakanninsu. Ashe kaga tafiya ce ba wadda ana kira ne zuwa ga a bauta ma kakannin annabi ba alaihi salatu wassalam, a yana kira ne zuwa ga a bauta ma Allah shi kadai. Da haka kiran mutane zuwa ga wannan ridda ce da fita daga musulunci. Sai za ka samu waɗanda suke kira zuwa ga wannan kemitism ɗin ko waɗannan kemita ɗin, za ka isko waɗansu su a da kiristoci ne, sai suka ce to kiristanci ba addinin baƙin mutum ba ne, sai suka aje shi. Waɗansu su ma musulmai ne, sai suka ce to ai musulunci ba addinin baƙin mutum ba ne, addini na Larabawa. Da haka sai suka aje, suka yi ridda daga addinansu. To irin wannan aƙida da kiran mutane zuwa gare ta kafirci ne. Li'anna al-islama, dan shi musulunci, yarfudu al-asabiyat, musulunci baya karɓan ta'assubanci. Me ta'assubanci? Ta'assubanci shine kawa kishi akan ƙarya don kare ƙabila ko wata jama'a. Ka ce kai kawai baƙin mutum kake gani, ba ruwanka da musulmi ne ko kahiri, baka damu ba. Sannan duk inda rigimar shi take kai ka shiga ciki, ba ruwanka da yana da gaskiya ko ba da gaskiya, kai kana gwagwarmaya kare baƙin wata ne. Wannan at-ta'assubatul jahiliyya kenan. Wannan aratul jahiliyya, da kuma hizge-hizge na jahiliya. Na'arat shine naza'a, naza'a wadda take kai ga fitintunu, shine hizge-hizge na ainihin ba da kariya da difa'i ga ƙabilarka ko ga launinka ko ga yarenka, wanda zai iya kai ma ga zubar da jini ba don komai ba sai don ta'assubanci. Waɗannan dukkan su musulunci yana faɗa da su. Ya ƙulu ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa, ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, lalle mu mun halicce ku min zakarin, daga namiji guda ɗaya, wa unsa, da mace guda ɗaya, shine annabi Adam da Hawwa alaihi salatu wassalam. Waja'alnakum, sannan muka sanya ku ga zamanto shu'uban, yankuna daban-daban. Wannan misali kamar a irin yaran mu na yanzu, a ce wannan yanki ne na Afirka, wannan yanki ne na Asiya, wannan yanki ne na kaza, shu'uban, yankuna daban-daban, wa qaba'ila, da kuma ƙabilu.
Ƙabilun daban-daban, lita'arafu, don ku san juna, ba don ku ƙi juna ba, ko ku yi gaba da juna, ko don ku yaƙi juna, ko don ku tsani juna. Don in kun ga juna ku san juna ne. In ka ga wannan, ka san wannan ɗan ƙabila kaza ne daga yanki kaza. In ka ga wannan ɗan ƙabila kaza ne daga yanki kaza. Ashe in ka fahimci wannan, za ka fahimta cewa a tahiyar musulunci ba ruwan musulunci da yarenka, ba ruwan shi da launinka, kuma ba ruwan shi da ƙabilarka. Shi musulunci abin da yake kallo guda ɗaya ne: a ƙulla soyayya da ƙiyayya kan Allah da manzo alaihi salatu wassalam. Wanda ya so Allah ka so shi, wanda ya ƙi Allah za ka ƙi shi, ka'idar kenan. Wanda ya so annabi alaihi salatu wassalam ka so shi, wanda ya ƙi annabi alaihi salatu wassalam ka ƙi shi. Ba ruwanka da kalar mutuma. Ba mamaki wanda ya ƙi annabin alaihi salatu wassalam ɗan uwanka ne na jini, yaranka, kalar ku ɗaya, amma za ka ƙi shi saboda ba wannan ba ne gabanka. Ta yi wanda ya so annabi ɗin da zaka so shi alaihi salatu wassalam, ta yi ma yankin ku ba ɗaya ba, ƙabilar ku ba ɗaya ba, yaran ku ba ɗaya ba, harshen ku ba ɗaya ba. Wannan ita ce ƙa'ida ta musulunci. Shi yasa ku kalli zamanin annabi alaihi salatu wassalam, zaka isko a cikin sahabbai akwai kaloli daban-daban, akwai babbaku, akwai jajaye, akwai wanda yaran su larabci ne, akwai wanda yaran su ba larabci ba ne. Don musulunci ba wannan yake kallo ba. Da kai da ajjan da wanda abbakin da yaranka ko ma wani iri ne, dukkan ku dai tushen kuna karewa ne ga mutum biyu, annabi Adam da Hawwa. Kenan wannan ba shi ba ne ma'auni na ƙulla soyayya ko ƙiyayya, ba shi ba ne ma'aunin. Ma'aunin ana ƙulla ita soyayya da ƙiyayya ne akan Allah da manzo, saboda shi Allah subhanahu wataala shi ya halicce mu, manzon shi kuma ɗan aikin shi ne gare mu. To wanda yake Allah, to kai ma za ka ƙi shi. Wanda ya so Allah, za ka so shi. Ba ruwanka da yaren mutum ko kabilar shi ko kalar shi ko yankin shi. Wanda ita ce ka'ida ta musulunci. Sai Allah ya ce inna akramakum inda Allah, mafi karamci daga cikinku, atqakum, shine wanda ya kowa jin tsoron Allah. Da haka ma'aunin shine tsoron Allah, ba ruwan Allah da yaranka. Game da annabi alaihi salatu wassalam ya ga hadisin Muslim, ya ce inna Allah la yanzuru ila suwarikum, la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya kallon gargar jikinku, kuma baya kallon surarku da kalarku. A'a, yana kallon zukatanku ne da ayyukan da kuke aikatawa, su ne abin kallo a gurin Allah madaukakin sarki. In ka fahimci wannan, za ga cewa yana daga cikin da'awa ta jahiliya a saka maka ƙin fatar da ba taka ba. Ka shi cewa da ka ga fatar da ba taka ba, kamar akwai wani nau'i na ƙiyayya, to kai ɗan jahiliya ne, ba kai tarbiyyar musulunci ba har yanzu. Ko kuma yanzu misali idan ka ɗauka, ko da wani ɗan ƙabila ya maka laihi, to a karantarwar musulunci ba ka tsanar ƙabilan nan don wannan ya maka laihi, saboda wala taziru waziratun wizra ukhra, wani bai ɗaukan laihin wani. An fahimta? Kamar yanzu misali ko turawa, matsalar bature da musulmi ba matsala ce ta kala ba, ba matsala ce ta halshe ba. Misali yanzu ka ɗauki Faransa, ba muna da matsala da su ba. Matsalar mu da turawan Faransa ba matsala ba ce ta muna faɗa da yaransu, yaransu bai muna komai ba. Faɗan mu da su ba ta kalar jikinsu ba ce, cewa don suna da jar hwata ko ba shi ba ne. Shi musulmi adawa shi da kafiri adawa ce ta wannan mugunyar aƙidar da gare shi, ta yadda yau mutum zai kasance baƙin arne kafiri wanda ka ƙi shi ka tsane shi, yana kalmar shahada to kuma ya zama masoyinka, baka da matsala da shi kuma. Dan da me yasa ka tsane shi? Aqidar da yake ɗauke da ita. Da zaran ya aje wannan aqidar, to kai ma ka aje kiyayya. Wanda yake tare da kai, wanda kake son shi yanzu, dalilin aqidar ne. Yana aje duk da shi kuma ya koma maƙinka. Kun san daga cikin rashin fahimtar da ake samu ga mutane, hatta bature, shi wani ya ɗauka da an cewa na bature ne to kai kahiri ne. Akwai masu wannan tunani, a duk bature kai la la la. Bature ba wai addini ba ne bature. An fahimta? Da haka aƙida ce. Misali idan bature ne kahiri, to zaka kyamace shi Saboda Allah ya muna umarni mu ƙi kafirai. Idan bature ne musulmi, to za ka so shi. Da za a ce ga ɗan ƙasarka wanda yaren ku ɗaya, ƙabilar ku ɗaya, ta yi ma danginka ne, amma kafiri ne. Ga wani ɗan ƙasar Faransa amma musulmi ne. Cikin biyu wanne ne naka? Musulmin ne naka. Ba ruwanka da wannan ɗan ƙasar ka ne ko ɗan yaren ka ne ko ɗan ƙabilar ka ne. Kai ma'auninka shine mai aƙida da imani, su ne ake kallo. Wa yaqulu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: laysa minna, baya tare da mu, man da'a ila asabiyatin, duk wanda yake kira zuwa ga ta'assubanci, irin wanda zai zo shi da'awar shi ta kare wata kala ce, ko duk gwagwarmayar shi ta kare wani yare ne, to wannan ɗan jahiliya ne. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya yi hani ga irin wannan da'awar, kuma duk mai irin wannan da'awar bai tare da annabi alaihi salatu wassalam, wato ba kan karantarwar manzo Allah alaihi salatu wassalam mutum yake ba. Wa laysa minna, haka annabi alaihi salatu wassalam ya ce baya tare da mu, man qatala ala asabiyatin, wanda yake yaki dan ta'assubanci. Kamar a ce ga tuta, mutum ya daga, ya ɗauki makami, zai yi yaƙi dan kare baƙar hwata, wannan ɗan jahiliya ne. Ko dan kare jar hwata, wannan ɗan jahiliya ne. Ko dan kare wata ƙabila da yaranta, wannan duka kira ne na jahiliya. Walaysa minna, kuma baya tare da mu, ji annabi alaihi salatu wassalam, man ghadaba li asabiyatin, wanda yake hushi domin ta'assubanci ga waɗansu jama'a ko ga waɗansu yare ko kuma ga wata ƙabila ko don wata kala da launi. Wannan dukkan shi na daga cikin ta'assubanci wanda musulunci ya haramta. Da haka idan kun fahimci wannan da kyau, hatta waɗannan ƙungiyoyi da kuke ganin ana kafawa a ƙasashen musulmai, a ce ƙungiya kaza, misali ƙungiyar Hausawa, ƙungiyar Hillani, ƙungiyar Buzaye, ƙungiyar Bare-bari, dukkansu ƙungiyoyi ne na jahiliya. Saboda musulunci ya riga ya haɗa, me na ƙabilar ka ta wata ƙungiya? Kuma ita wannan ƙungiyar ta zo ne ta raba musulmai. In mun shigo masallaci, dukkan yaruka da ƙabilu da kaloli sahu guda ake yi, limami guda. Wannan me yake nunawa? Mu al'umma ce guda ɗaya. To idan waɗansu suka ware suka ce ga ƙungiyar ƙabilarsu, ma'ana a cikin musulman 'yan ƙabilarsu kawai ne nasu, ta yadda za ga 'yan zo taron wannan ƙabila ɗin, duk wanda ba ɗan ƙabilar bai shiga taron. Sannan ita ƙungiyar ba ta ba wani kariya sai ɗan ƙabilarta. Kaga kenan an ƙulla soyayya da ƙauna da taimako kan ƙabila. A musulunci kun ba shi ba ne ma'auni. A musulunci ana ƙulla soyayya ne da taimako ko ƙiyayya akan aƙida. In mutum musulmi ne, zaka so shi. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, haka annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: inna Allaha qad azhaba ankum ubbiyatal jahiliyya. Allah ya riga ya tahiyar muku da girman kan mutanen jahiliya. Ubbiya shine kibru ahlil jahiliya, girman kai da zaka gani na mutanen jahiliya. Daga cikin girman kan mutanen jahiliya, zaka samu wani dan wata kabila ya ce shi ya fi ƙarfin a ce ɗan kabila kaza zai zama shugaba. Da haka ya naɗa shi shugaba, tun da ba ɗan kabilar shi ba ne, sai ya girman kai, ce shi ba zai bi ba. Shi yasa annabi alaihi salatu wasalam da ya zo duk sai ya rosa waɗannan ka'idodi, ya ce ko da bawan Habasha aka ɗauko aka sanya muku shugaba, ku bi, ku saurara, ku yi biyayya, saboda ita ce tarbiyya ta musulunci. Amma mutum ya rinka girman kai, ya ce in wane ne shugaba shi ba zai bi ba, in ɗan kabila kaza ne ba zai bi ba. Saboda me? Saboda wai shi ya rena kabilar ko ya rena dangin waɗannan. Wa fakhraha bil aba, sannan kuma Allah ya kore muku tinƙahon mutanen jahiliya da suke yi da ubanninsu. Baya daga cikin karantarwar musulunci mutum ya zo ya ce ni wane ne, ɗan wane, jikan wane, kana buga ƙirji. Wannan wanan da kake buga ƙirji da shi, in mahaifinka ne ko kakanka ne, gwagwarmaya ya samu wannan darajar, kai ni kai ka zan malalaci ne. Don ga mutum yana tinƙaho da ubanai, shi din ba komai ba ne. Da ubanka ya zama irin ka, da ba za ka yi tinƙaho da shi ba. Shi yasa suke cewa laysal fata man yaqulu qala abi. Ba wai gwarzo ba shine wanda zai ce babana ya ce. A innal fata man yaqulu qultu ana. Namiji na gaske shine wanda zai ce wa na ce, ba wai babana ya ce ba. An fahimta? Babanka gwagwarmayar shi da ƙoƙarin shi da sauransu, Wannan dukkan ƙoƙarin da ya inna alkhairi ne, shi ya ci moriyar abun shi. In kai ma kana so ka je kai naka, yadda babanka baka ɗaukar zunubin shi a lahira, haka alherin shi ba naka ba ne. Duk yana daga cikin 'yan dubarun da kake gani ake wani lokaci mutum in ya zo ko gabatar da kanshi zai yi, sai ya ce shi ɗan gidan wane ne, saboda yana so a yi mai wani kallo na musamman. To kai ni kai da kake ɗan gidan wane, shi wanan ba wani abu ya ba. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce inna ma huwa mu'minun wa taqiyyun aw fajirun shaqiyyun. Yace kun ga kai duniyar nan da kuke gani mutane biyu ne, ko dai ka samu mumini mai tsoron Allah, aw fajirun shaqiyyun, ko kuma fajiri mutumin banza. Wato ko dai mumini mai tsoron Allah dan aljanna, ko kuma fajiri mutumin banza mai shiga wuta. Haka duniyar take, babu na uku, ko musulmi ko mutumin banza. Annasu banu Adam, su mutane da kuke gani dukkan su 'ya'yan Annabi Adam ne. Wa Adama khuliqa min turabin, Annabi Adam kuma an halicce shi ne daga ƙasa. Wala fadla li arabiyyin ala ajamiyyin, balarabe ba da fifiko da falala akan wanda ba balarabe ba, illa bittaqwa, sai da tsoron Allah. Wanda ita ce ka'idar musulunci. Da haka tunanin mutanen jahiliya da zancen ƙabilanci ko wariyar fata, bambancin yare, bambancin ƙabila, ba abu ne ba wanda ya kamata a samu a sahun musulmi. Kuma in ka tsaya ka lura da kyau a shekarun nan na baya-baya, wannan mugunyar aƙida tana ga shiga cikin al'umman nan a babuka da yawa, hatta a babin siyasa mutane suna ta shigar da ƙabilanci, kai har a babin addini za ka mutane na shigar da ƙabilanci. Wani ɗan ƙabila ta ce zan saurari wa'azin shi, ba ɗan ƙabila ta bace ba zan saurare shi ba. Wani ɗan ƙabila ta ce ina goyon bayan shi, ba ɗan ƙabila ta ba ne, ko baya da gaskiya ina tare da shi. Wani ya faɗi gaskiya, ba ɗan ƙabila ta bace, da haka ba zan bi gaskiyar ba. Wannan ɗabi'u mutanen jahiliya ne. Har sallah fa akwai wanda zai ce a shi ya tafi sallah inda ɗan ƙabila shi ke ba da sallah. Me ya alaƙa wannan da musulunci? Limancin ma limami sai ɗan ƙabilar ka? Wani irin addini kake? Wani irin musulunci ne wannan? Da haka waɗannan duk suna daga cikin ɗabi'un mutanen jahiliya wanda ya wajaba musulmi ya bar su. Wa hadhihi alhizbiyatu, waɗannan kaloli na ƙungiyanci, tufarriqul muslimina, suna raba kanun musulmai. Wannan ƙungiyancin na bambancin ƙabila ko bambancin yare ko bambancin yankuna ko ƙungiyanci na ƙungiyoyin addini, su ma suna daga cikin waɗanda suka raba musulmai. Duk wata jama'a in suka taru mutum 50, 60, sai su je su nemo takarda su yi ƙungiya, ƙungiya kaza da jama'atu kaza da jama'atu kaza, ai ta cin juna, ana bala'i da ƙungiyanci da ƙulla soyayya da ƙiyayya kan waɗannan ƙungiyoyi. Haka ƙungiyoyin siyasa, hatta waɗannan jam'iyyoyi, fartuttuka na siyasa suna daga cikin ababen da suka ka cikas a ƙasashen musulmai da rayuwarsu. Za ga 'yan gida guda suna gaba saboda me? Wannan ɗan farti kaza ne, wancan ɗan farti kaza ne. Al'umma guda musulmai, wannan na la'antar wannan, wancan na ƙin wancan. A waɗansu ƙasashen ma har a zubar da jini na juna, kuma duk musulmai, saboda me? Wai ana zaɓe, wane yana goyon bayan wane, wancan yana goyon bayan wance wane, da haka zai iya zubar da jininka saboda farti kaza. Wannan duk yana daga cikin da'awar jahiliya, tahiyya ta mutanen jahiliya wanda ke raba kanun al'ummar musulmai. Wallahu qad amara bil ijtima'i wat ta'awun, Allah kuma ya riga ya umarni ga musulmai bil ijtima', cewa su taru kansu ya haɗu, wat ta'awun, su rinka taimakekeniya tsakanin su, alal birri wat taqwa, akan aikin alkhairi da jin tsoron Allah. Wa naha, kuma Allah ya hani, ani tafarruq, daga rarrabuwa, wal ikhtilaf, da kuma saɓani. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa'tasimu bihablillahi jami'an, gaba ɗayan ku ku taru ku riƙe igiyar Allah, wala tafarraqu, kada ku rarrabu. Wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuno da ni'imar Allah a kanku, iz kuntum a'da'an, a can baya a yayin da kuka kasance maƙiyan juna, fa allafa baina qulubikum, Allah ya haɗa zukatanku da musulunci, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, sai aka wayi gari kun zama ƴan uwan juna saboda dukkan kun shiga musulunci. Wannan ayar asuli tana magana ne kan Ausu da Khazraj. Mutane ne, kabilu ne guda biyu a Madina a zamanin jahiliya, suna ta faɗa, wannan ya kashe wannan, wancan ya kashe wancan. Sai ka isko kan igiyar tunkiya Ko igiyar raƙumi za a iya tada yaƙi. In ɗan ƙabila kaza ya biyo ya bangashi ɗan ƙabila kaza, to shi kenan yaƙi ya tashi. Da haka suka yi ta ababe na zamanin jahiliya, aka yi ta zubar da jini. Da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo garin Madina ya haɗa kawunan su, shi ne Allah ya saukar da wannan aya. Allah ya ce musu, ku riƙi igiyar Allah gaba ɗayan ku, kada ku rarrabu, kuma ku tuno a da ku Ausu da Khazraj maƙiyan juna ne, amma sai Allah ya haɗa zukatanku da ainihin Qur'ani da Sunna. Da haka wannan zai nuna maka cewa duk al'umma yana so kanta ya haɗu, in dai haɗin kai ake so, to haɗa su da Qur'ani da Sunna, za ga sun zama ɗaya. Saboda Qur'ani zai gyara zukatansu, Sunna za ta yi musu tarbiyya, sai a wayi gari da bambancin ƙabilanci da bambancin yare da bambancin ɓangaranci za a manta da shi. Don duk inda ka isko ƙabilanci hutar shi na ci, to sai ka isko akwai jahilcin addini. Ka je ka bincika, duk inda ka ga wannan, duk inda ka ga ƙabilanci yana ci, kasuwar shi na bunƙasa, yana yaɗuwa cikin mutane, to in ka bincika za ka isko ilimin addini yana da ƙaramci. Yanzu ku dubi waɗannan ƙasashe na kahirai daga cikin waɗansu ƙasashen Afirka, sai ka isko an yi shekaru ana yaƙi, ana zubar da jini kan me? Yaƙin ƙabilanci. Ɗayan yaƙi har ya mutu, abin da ya aihuwa ya gaji yaƙin, wato uba ya mutu ɗa ya gaje shi, a ci gaba da yaƙin. Shi ma in ya mutu haka, ɗa ya gada, shi ma ɗan shi ya gada, shi ma ɗan shi ya gada, jikoki jikoki, haka za a yi ta ci gaba da yaƙi kan ƙabilanci. Ba mamaki in tahiya ta yi tahiya, an yi shekara 40, 50 ana yaƙi, in ka zo ka tambaye kai me dalilin yaƙi, ce gada yayi, shi ba bai sai ya kai ba, amma ya ji a tarihi ana cewa kaza, saboda ɗabi'ar jahiliya ce. Inna Allah subhanahu, lalle Allah da ya tsarkaka, yuridu minna, yana so ne gare mu, mu musulmai, an nakuna hizban wahida, mu zama jama'a guda ɗaya. Ba ku lura ba, a musulunci ko shugaba guda ɗaya ake so? A har kwata kai inda saboda haɗin kan musulmai, Annabi alaihi salatu wasallam ce in kuna da shugaba wanda ke mulkin ku, wani ya nemi ya raba kanku, Annabi ce ku kashe shi alaihi salatu wasallam. Saboda me? In aka ce an wayi gari a al'umma ɗaya, ƙasa ɗaya, shugaba biyu, to ya ƙasar za ta zama? Za ka babu kwanciyar hankali. Ɗauki misali Libya yanzu, shugaba nawa gare su? Ba ga shi nan kullum kisan juna suke ba? To shi yasa musulunci ya fi son me? Ya wajabta a samu shugaba guda ɗaya. Duk al'ummar musulmai sai su zamanto ƙasan shi suke, sai garuruwan da suka rage shi shugaban ya naɗa wakilan shi, shi kenan magana ta ƙare. Amma ku dubi, saboda son shugabanci da kafa ƙungiyoyi, dubi ko matasa, duk matasan da suka taru ƙungiya ga shugabansu, waɗancan matasa su ma sun taru ƙungiya ga shugabansu. Haka addini, duk wata jama'a in ta taru su ma ƙungiya ga shugabansu. In ka shigo gari ka ce a tara maka shugabannin ƙungiyoyi, sai ga mutane barkatai, wannan amiri ne, waccan amira ce, wannan shugaba ne. Bayan wa shugaban ƙasa in a cikin wato jiha ne, bayan gouverneur ɗin, in a cikin département ne, bayan wa préfet, kowa yana nan da wata ƙungiyar shi, yana da shugaba a ciki. Jahilcin da ya kai jahilci sai da ta kai inda waɗansu ƙungiyoyi, idan shugaban ƙasa ya yi magana, shugaban ƙungiyar su ya yi magana, to shugaban ƙungiyar shi suke saurare, saboda bakar jahiliya. Ko shugaban ƙasa ya ba da umarni, in dai ana son umarnin ya karɓu, sai shugaban ƙungiya ya ƙara hitowa ya ce to ni ma ina ba da umarni ga 'yan ƙungiya ta su bi, sannan za su bi maganar wancan. Ma'ana mulki cikin mulki, shugabanci cikin shugabanci. Da haka da shugaba zai cewa misali gobe za a ɗauki azumi, sai shugaban ƙungiya ce mu ba za mu ɗauka sai banda gobe, to ba za su ɗauka ba, saboda raba kanun al'ummar musulmai. Shi yasa ku ga musulunci bai yarda da waɗannan ƙungiyoyin ba, da sunan addini ne ko da sunan siyasa ne ko ma da sunan mene ne, musulmai shugabansu guda ɗaya ne, kowa ya zauna ƙarƙashin shi. Addini bai buƙatar sai an yi mai ƙungiya sannan ya ci gaba. In ka ce dole sai da ƙungiya addini, Annabi alaihi salatu wasalam wata jam'iyya kawa, ko Abubakar wata jam'iyya kawa, al-Imam Malik wata jam'iyya kawa. Kuma za ka gama abin takaicin, wani lokacin ma za a kawo ƙungiya da manufa mai kyau da sunan yada addini, amma in tahiya ta fara tahiya, kamin a kai wani matakin babu kuɗi babu komai, da haka kowa da ikhlasi. Amma da ana tahiya kuɗi suka fara shigowa, ƙungiya ta fara girma, ta fara gidaje, Ta fara makarantu, ta fara masallatayya, ta fara tara motoci, to sai ga an fara jayayya. Wani yana ganin shugaban agajin nan ya kamata a cire shi, shi ya kamata ya shiga. Wannan yana ganin a maimakon ina na'ibin shugaban ƙungiya, ni ya kamata in zama shugaban ƙungiya. Da haka sai shi ma yana da wasu 'yan jama'ar da ke goyon bayan shi. Da tahiya ta yi tahiya, sai ya sha daga, sai su balle su kawo tasu ƙungiya. Da haka sai ka samu ƙungiya guda ɗaya ce, amma bayan shekaru 20, 30 ta karkasu ta kai gida huɗu ko biyar ma, saboda hizbiyya da kungiyanci. To inna Allah subhanahu, Allah da ya tsarkaka, yuridu minna an nakuna hizban wahidan. Abinda yake so gare mu zaman to jama'a guda ɗaya. Hum hizbullahi muflihuna, kuma su ne jama'ar Allah wanda suka rabauta. Walakin al'alam al-islamiyya, sai dai ita duniya ta musulmai, wato ƙasashen musulmai, al'ummar musulmai, asbaha, al'ummar musulmai sun wayi gari, ba'da ma ghazatu Europa, bayan ƙasashen Europe sun yaƙi musulmai, siyasiyan, ta ɓangaren siyasa, wa thaqafiyan, da ta ɓangaren wayewa da al'adu, culture. Ɗauki ɓangaren siyasa, mu musulmai muna da tsarinmu na siyasa, muna da tsarinmu na jagoranci, muna da tsarinmu na shugaba. Amma da Turawa suka yaƙe mu, sai suka rosa daulolin musulunci, suka rosa tsare-tsaren da suka isko gare mu na musulunci, suka kawo nasu. Sai a ce in za a zaɓi shugaban ƙasa, dole sai an kafa ƙungiya, shi ne parti. Parti ɗin nan kuma za a je vote, wanda ya yi yawan jama'a shi za a ci, shi zai ci. Kuma vote ɗin nan duk wanda ya balaga yana da yanci yayi, ba tare da an dubi kai mutumin kirki ne ko na banza ba. In karuwa suka yi mutane yawa, in sun zaɓe ka, to kai ne shugaba. Haka tsarin su yake. Kaga nan an ci mu da yaƙi siyasiyan, a ɓangaren siyasa, tun da sun samu rosa tamu siyasa ta musulunci, mun koma muna bin tasu siyasa. Da haka zaka isko wannan siyasar ta bature ba za ta taɓa hidda musulmai cikin matsala. Duk yadda aka yi nisa kana tsammani an ci nasara, wallahi in dai tsarin bature ne, to komai a jima ko kar a jima sai ka isko tsarin ya rushe, saboda tsarin ne karan kanshi ba tsari ba. To diba fa, mutum ne zai hito takara, a ce kamin ya tsaya takara sai ya biya kuɗi miliyan kaza. Misali a ce sai ya biya miliyan 100 ko miliyan 50. Wannan kuɗin da zai zubawa kamin ya tsaya takara. Sannan ga kuɗin yaƙin zaɓe, ga kuɗin biro-biro da zai yi ta kawawa, ga kuɗin da zai rinka raba wa matasa. Kamin ya kai ga karagar ya ci miliyar 1 ko sama da haka. To kuma sai aka ce shekara 4 gare ka ko 5. Ya ɓata kuɗin shi sama da miliyar 1, miliyar 2, miliyar 3 don ya samu kujerar. Waɗannan kuɗin wasu ya tatso su, don damun ba ƙaunar Allah da manzo ta sa ya kai shi gurin ba, ba tausayin ku ba ne tsantsa. Ko yana da tausayin ku, to akwai tashi buƙatar kuma a gehe. Da haka wannan uwar kuɗin sai ya dawo da ita, kuma sai ya ci riba kamin a fara kai ga naku, in ma za a kai kenan. Sannan waɗanda suka taya shi fafutukar, kowa sai ya biya shi. Wanda ya kamata a ba kwangila da marshi a rinka bashi, wanda ya kamata a yi ma wani conseiller na cin jika 300 ko 4 na banza, shi ma a yi mai. Haka za a yi ta yi. Kamin ka ce ne mandat shi ta farko ta ƙare. In ya zo mandat ta biyu, ba cewa za a yi tun da yana kan kujera kuma ba zai kashe kuɗi ba, sai ya sake kashe waɗansu. Da haka kamin in aka zo kuma ya ci deuxième mandat ɗin, kamin ya maido kuɗin shi, alƙawullan da ya ɗauka mutane biya, kamin ya kai ga aiki kun sauke shi, kuma a ɗauko wani, shi ma irin wannan zai. Da haka kullum wahala fi wahala, wahala ta sahe daban, ta maraice daban, ta gobe daban, ta banda gobe daban. Don ku da kanku talaka, in yayi to ce banda ko dala, ku zaɓe ni fi sabilillah, ko matar shi ba za ta zaɓe shi ba. Akwai mai imani da zai zaɓe shi ne? Illa man rahima rabbuka. Daga cikin masu zaɓen, illa man rahima rabbuka, wanda zai iya zaɓen ka fi sabilillah. Ko zaɓe mutum zai yi, duba ga tarbiyyar siyasar demokaradiyya, ko zaɓe mutum zai yi, to zai zaɓe nashi ko kuma mutumin nashi ko kuma wanda in ya ci shi yana da intérêt. Haka ne, ko ɗan kabilar shi. Haka ne ake tafiya da abu. To système ɗin ce an matsala. Sannan wanda zai tsaya takaran, za ka isko ɗaya ne daga cikin mutane biyu: ko dai mai kuɗi, wanda shi muka ba da misali shi, in ya kashe kuɗin shi dole fa sai ya nemo. Kuma duk mutumin da ya baka kuɗi ka zaɓe shi, kai da kanka in ka zo gaban shi ka zazzare ido, zai ce kai, Biyan ka ne. Gobe za ka yi mai surutu, biyan ka yayi. Daga ran da ya cire kuɗin ya baka ka zaɓe shi, to shikenan, daga nan ya sallame ka, ba ku da wani kes kuma. To ko ka isko wanda baya da kuɗi amma masu gidajen sun tsayar da shi takara, to shi kuma in ya ci ba ta taku yake ba, umarnin masu gidajen zai karɓa. To ga yani yadda za a yi wannan malalaciyar system ɗin bature ɗin, yadda za ta cire ɗan Afirka daga cikin wuya, babu ranar, babu ranar. Da haka wannan kenan. Amma kaga in a tsarin musulunci ne, masu hankalin al'umma, dattijawan al'umma, masu faɗa a cikin al'umma, su ne za su zauna su ce mun zaɓi wani shi ne shugaba, ba wata takara ko wani abu, shikenan, kawai ya karɓi aiki. Gobe sai zo ya ce a wallahi na kashe biliyan 1 ba sai na a'a, ba ka da komai da ko da ka da kashe ba. Kuma a tsarin mulki da musulunci ba a ƙayyade shi da shekara 5 ko 10, sai ka mutu. To in ma cin za ka yi, ku ba shi shekara 20 yana ci. Duk wannan shekara ka dole dai in dai ba ka zan malalaci ba, malalaci na ƙarshe, ba za ka yi lisai a bari in tattara da kingin wuri ba shekaru 5 ko 3 kana yi kana lisai agogo, kwana nawa suka rage, wata nawa suka rage, babu wannan musulunci. Amma sai aka zo aka nuna mana siyasar musulunci ba ta yi, ta bature ta ce wayewa, kuma ga ta kullun cikin wahala ake, sai kulli ake ana rushewa. Sai republic kaza kaje deuxième, troisième, sai yanzu ban san kyalliyan ma ake ba, haka ake ta tafiya cikin wahala. Wa thaqafiyan, haka al'adance da wayewa, thaqafa, wayewar mutane da culture ɗin mutane, aka zo aka cire mu, aka yaƙi musulmai, aka nuna maka taka al'ada mai kyau da naka tunani mai kyau baya da kyau. Sai da ga inda fa turawa sun sa a waɗansu garuruwan har tuwahin mu sai da muka tsana. Yanzu da za a zo a ce za a yi wani babban taro wanda mutane za su haɗu a sassa na duniya, mai sa rawani sai ga tunda cikin turawa za a yi shi ya sa rawani ƙauyanci ne. Sai ga mutum da baka taɓa ganin shi da hulla ba ma, kullum rawani ne, baka taɓa ganin gashin kan shi waje ba, amma duk da zai na America sai ga ya sha ƙauya, ya ran kan shi tsirara, an ci shi da yaƙi, saboda yana ganin wai al'adar shi bata kai ta je Turai ba. Kaga an yaƙe ka kenan. A yayin da su duk inda za su je za ga bature ya shigo ƙasashen ku da ɗan guntun wandon shi, ba abin da ya sha mai kai, yana yawan ɗan guntun wandon shi, saboda ɗan guntun wandon shi ya sani. Amma kai kuma da kake da manyan kaya sai ka ce to ba a zuwa da Turai da manyan kaya, da haka sai ka cire su. Aka wayi gari musulmai yakhda'u li hadhihi al-asabiyyat ad-damawiyya wal jinsiyya wal wataniyya. Bayan turawa sun yaƙi musulmai, sai aka wayi gari musulmai sun mai da kai ƙasa, sun koma su ma suna biyayya, suna goyon bayan al-asabiyyat ad-damawiyya, ta'assubanci na jini, wal jinsiyya, da kuma ta'assubanci na ƙabila, wal wataniyya, da ta'assubanci na ƙasa. Waɗannan guda uku musulunci ba akan su yake tahiya ba. Shi musulunci baya kallon jini ya ce kai gwagwarmaya don ƙabila ko don jini, bai kallon launi, kuma bai kallon ƙasa ita kaɗai. A'a, musulunci ko cewa ya kai yaƙi ka kare ƙasa, to ba ya ce kai yaƙi don ƙasar na ƙasa ba ne, da don tana musulmar ƙasa ce. Kamar da muka saba bayani kan wannan, idan musulmi ya hito yaƙi zai kare ƙasar shi, kahiri ya hito shi ma zai kare ƙasar shi. In dukkansu ba su kalli addini ba, kowane cikinsu ya mutu, to ba su da bambanci, kowane ya mutu ne saboda ƙasa. Amma in musulmi ya ɗauki makami yana yaƙi don kare ƙasar shi, don tana ƙasar musulmai, ƙasa ce ta addini ko ƙasa ce musulma, musulmai suke da yawa a ciki, yana kare jinin musulmai da dukiyar musulmai, to yanzu in ya mutu ya yi shahada. Shi yasa muke ce ma jami'an tsaro, ka san don me kake yaƙi. Kana yaƙi ne don kare ƙasarka don tana musulma, don kare jinin musulmai, don kare dukiyar musulmai. To in ka mutu cikin irin wannan sai a ce ka samu shahada. Amma in ka yaƙi ne don ƙasa kawai, ƙasar kawai ka kalla ba tare da cewa don tana musulma ba, to da kai da baturen Amerika ko na Ingila ko na Faransa in kuka mutu ba ku da bambanci a cikin wannan matsala ɗin, saboda dukkan kun yaƙi ne saboda ƙasa. Shi yasa a musulunci za ka iya haƙura da ƙasarka in ta saba ma addininka. Ku duba Annabi alaihi salatu wassalam ya bar garin Makka Saboda kahirci ya yi kahirci, an hana shi ya musulunci, yana son ƙasar amma ya haƙura ya barta, saboda musulunci na gaban ƙasa. Da ya hita ma ya waiwayo ya ce, wallahi garin Makka ke ce mana wannan garin shi ne garin da na fi so saboda duk wani gari a duniya. Ya ce ba nan da ma aka kore ni ba, da ba zan hita ciki ba. Amma yayin da ya ga cewa musuluncin ba zai yi ba, sai ya bar Makka, sai ya haƙura da ƙasar. To in aka wayi gari musulmai suka zo suna gwagwarmaya, sai suka ce hwata suka sa gaba, to wannan yanzu tasiri ne da Bature, ba tasiri ba ne da karatun musulunci. Kamar yanzu waɗannan ƙungiyoyi da kake ji na Pan-Africanism ko kuma yan Kemitiya da sauransu, su gwagwarmaya su ta mice ce bakar fata, bakar fata suke kallo. Fatar ma da suke kallo baka, babu ruwansu da wanda musulmi ne ko kahiri, ba dai baki ba ne, eh to nasu ne. To kaga wannan ba yaƙin musulunci ba ne. Ina fatan kuna fahimta. Ko kuma alwataniya, su ce zancen abin nan mutum ya yaƙi saboda ƙasa kaɗai, ba tare da yana duba cewa ita ƙasar musulma ce ko ba musulma ba. Yanzu misali, duk wanda zai gwagwarmaya don kare ƙasar Niger, to ya kamata kai ne don tana ƙasar musulunci. An fahimta? Ta yadda misali da za a samu a kuskure a ce kai ɗan Amerika ne, ba za ka yi yaƙi don ka kare ƙasar ba, saboda ba musulman ƙasa ba ce. To sai aka wayi gari musulmai an cire musu karantarwar musulunci, sun tasirantu su ma da karantarwar kahirai. Shine kahiri shi ke yaƙi don launi, ko ya yaƙi don yare, ko ya yaƙi don jinsi, ko kuma ya yaƙi don ƙasa kawai. Amma shi musulmi ba haka ba ne. Musulmi yana yaƙi ne don kare musulunci, don kare musulmai da dukiyoyin musulmai da jinin musulmai da ƙasashen musulmai. Ina fatan kun gane bambancin. Wa yu'minu biha, aka wayi gari musulmai su ma suna imani da wannan tarbiyya din ta Bature da ya tsara musu, ka qadiyatin ilmiya. Mutane suka yi imani da wannan kamar mana sun ɗauke ta wata matsala ce ta ilimi, cewa kai yaƙi dan kalarka, kai yaƙi dan Afirka, kai yaƙi dan kalar baƙin fata, ko kai yaƙi dan wato jinsi kaza. Sai aka wayi gari mutane sun yi imani da wannan, sun ɗauke shi ma wata matsala ce ta ilimi da ake ba muhimmanci, wa haqiqatin muqarrara, da kuma haƙiƙa da ake tabbatarwa, wa waqi, kuma sun ɗauke shi cewa wai waqi'i ne la mafarra min, wanda ba za ka yi kauce mai ba. Wa asbahat shu'ubuhu, aka wayi gari al'ummomi na musulmai tandafi'u indifa'an gariban, suna tunkuɗuwa, suna shiga shiga wanda take baƙuwa mai ban mamaki, ila ihya'i hadhihi al'asabiyyat, dan rayar da waɗannan ababe na ta'assubanci. Ba gashi nan kana gani ba yanzu da yawa sai ka ji mutum yana zancen shi abin da yake gaban shi kawai Afirka ce. To Afirka tana da faɗi, akwai musulmi, akwai kahiri. To kai musulmi kana goyon bayan naka musulmi ne, ba ruwanka da kahiri, ya ta kan shi. Kuma duk yadda kake ganin cewa a kai da shi a baɗe ne, wallahi a tunaninka ne, yana samun dama za ka gane baka da wani. So nawa akai wanda waɗanda suka ce a su sun waye, sun fahimci cewa a tsaya maganar aƙida, a tsaya maganar addini rishin wayewa ne, su da kahirai a baɗe ne. Da kahiran suka samu dama ba abin da ba su yi musu ba. Sai aka wayi gari musulmai sun tunkuɗu tunkuɗuwa mai ban mamaki zuwa ga rayar da waɗannan ababe na ta'assubanci, na cewa gwagwarmaya saboda ƙabila, gwagwarmaya saboda yare, gwagwarmaya saboda jinsi, allati amata al islam, wanda irin wannan ta'assubancin musulunci ya gama kashe shi. Wata ganni biha, ya zamanto ma shine abun waƙe gurin musulmai, wa ihya'i sha'airiha, da kuma rayar da alamomin jahiliya. Yanzu ku duba a Misra kwanan nan, ba a jima ba, ba a jima ba kwanan nan aka buɗe wani gida ko wata mize ce ko abin da ya kama da haka na abubuwan da ya shahi mai fir'aunawa, saboda rayar da shirka da jahiliyyar da ta wuce. To shi ne wani abubuwan da kake gani su ma 'yan Afirka suna ta ɗauka. Sai a samu wani wanda mushriki ne, ya yi yaƙi tun zamanin jahiliya, sai a kakkaɓe tarihin shi, a rinka ɗagowa ana tallata shi. Saboda me? Da sunan rayar da al'ada. To kaga wannan ai ba daidai ba ne, musulunci bai yarda da shi ba. Wal iftikhari bi ahdiha, kuma aka wayi gari musulmai suka koma suna ma tinƙaho da tsohon tarihin su na jahiliya, allazi taqaddama ala islam, wanda wannan tarihin ya ma riga musulunci. Yanzu da za ku shiga a Facebook, akwai waɗansu shahukuka wanda su wai gwagwarmaya su ta Bahaushe ce.
Wani gimbiya Hausa ko abin da ya kama da wannan. Aka wayi gari al'adun Hausa na can da na tsahi da shirka da su suke alfahari. Aka wayi gari suna tsine ma Ɗan Fodiyo, suna la'antar shi. Saboda me? Ɗan Fodiyo jihadi yayi na musulunci. Suka yi mai mummunar fassara cewa ma kawai Ɗan Fodiyo wani bafullace ne wanda shanu suka ƙare ma, ya ga cewa yana cikin ƙasar Hausa akwai dukiya, ya tashi ya bubbuge mutane, ya kwashe dukiya da sunan jihadi. Kaga aliftikhar, tinƙaho da jahiliya ta tsahi wadda ta huce, kamar masu kiran kansu cewa sun jikokin Fir'auna ne. Me albarkar Fir'auna wanda kai zaka yi tinƙaho da ita? Kuma shi karan kanshi abin da ya ci nasara ne? Bai ci nasara ba. Mai hankali aka ce da gaba ake gane zurfin ruwa. Da Fir'auna ya shirka kaga bai ci nasara ba, ai ko kakanka ne da ya aihi babanka na kai tsaye, ya kamata ka rabu da hanyar shi, saboda ya kamata ka bi mutum ne in ya ci nasara. Annabi alaihi salatu wassalam har ya rasu cikin cin nasara yake, to wanda ya kamata kai koyi da shi kenan. Annabi Musa alaihi salatu wassalam har ya rasu cikin nasara yake, da haka wannan ne ya kamata kai koyi da shi. Da haka wanda yana daga cikin ɗabi'u wanda musulmai suka tasirantu da su, wanda asali tarbiyyar kahirai ce, daga ƙasashen Turai aka ɗauko waɗannan aƙidu, a koma ana tinƙaho da ɗabi'un mutanen jahiliya da tsohon tarihi na shirka da gumaka da sauransu. Wa huwa allazi yalihu al-islamu ala tasmiyatihi bil jahiliya. Shi wannan abun wanda ake ƙoƙarin rayarwa shine abun da musulunci ya nace da kiran shi ne da sunan jahiliya. Wa qad manna Allahu 'ala al-muslimina, Allah ya riga yayi baiwa da ni'ima akan musulmai, bil khuruj anha, na ce wato ya musu baiwar hita daga cikin wannan ababen na tsahe-tsahe da shirka da ainihin gurguzu. Har ka samu wani lokaci a nan ƙasashenmu wanda ba su waye ba, ba su fahimci addini ba, mutum ya zo ya ce a su in ba ma yanzu da malamai suka lalata haraka ba, da haka da ka isa ka halbe su bindiga ta tashi. Yanzu da me yake tinƙaho? Shirkar da Allah ya yi mai ni'ima an tsame shi daga cikinta, da ita ce yake tinƙaho. Nan yankunan da akwai a cikin Nijar da akwai tashin hankali, irin yankin Tillabéri, irin su Difa da sauran sassa, sai aka waye gari suna cewa ai abin da yasa ake cin nasara kan mutane yanzu, mutane sun aje al'adu, sun aje gargajiya, da ya zo ya kargayi garin ke bacewa. Yanzu wannan shirka ce, rabuwa ne da Allah. Sai yana ganin ya kwammaci ya zan mushriki, wanda zaman ka mushrikin ba zai hana radda lokacin ka da mutuwa ya zaka mutu. To amma ya kwammaci dai a dawo a rayar da shirkan nan kan a ci gaba da dahiya kan musulunci. Wa hassahum, ko musulunci ya kwadaitar da musulmai ala shukri hadhihi ni'ma, kan cewa su gode ma Allah kan wannan ni'ima da ya musu. In Allah ya yi ka musulmi, wallahi ba ni'imar da zaka samu da ta kai ta, saboda zaman ka musulmi na nuhin cewa a lahira ba za ka dawwama cikin wahala ba, ko ka wahala ba. Ma'ana ko musulmi malalaci, in dai musuluncin nan na nan bai lalace ba, to ba zai dawwama a jahannama ba. To in ya zaman to ma mutum ya kauce ma waɗancan ababen da musulunci bai so, to sai a waye gari a lahira musulmi ba zai wahala ba gaba ɗaya ma. To duk yadda za ka wahala a duniya ya fi sauƙi saboda a ce to bari ka yi shirka ɗin a nan duniya ka lalata addininka, amma ka je lahira ka dawwama a jahannama. Sai malam ya ce wa tabi'i min al-mu'min, abu ne wanda yake na ɗabi'a, wato abu na ɗabi'a da ya kamata a samu daga mumini shine Allah ya kura jahiliyatan taqadama ahduha, shine ba za a same shi ya ambaci wata gargajiya da jahiliyar da zamaninta ya riga ya huce, au qaraba, ko kuma tarihinta da zamaninta ya kusa ya huce, bai kamata a samu musulmi ya ambace ta ba, illa bi maqtin, sai a bisa kan tsana, wa karahiyatin, da kyama, wa imti'adin, da kuma takaici, wa shi'rar, da kuma wato takura. A same ka yanzu kana bayanin shirka da jahiliya wadda kakanni suka yi zama a ciki. In kana gayin wannan aji, kana gayin ta ne ma kan damuwa, kana nuna bakin cikinka da rashin jin daɗi a ce wani daga cikin tarihin kakanninka ya mutu akan shirka. Sai malai ba da misali, ya ce wa hal yadhkuru sajinul mu'azzab, shin wai shi dan kurkuku, dan kwaso wanda aka yi ma azaba, ha allazi yutlaqu sarahuhu ayyama i'tiqalihi, wanda aka sake shi daga baya, shin idan ya tuno da abin da aka yi mai na azaba ayyama i'tiqalihi, a lokacin da yake kurkuku, wa ta'zibihi, ya tuno da azabar da aka yi mai, wa imtihanihi, da walakaicin da aka yi mai, Yana tunowa da shi ya ambace shi ne, illa wa'aratuhu qash'ariratun, face sai ka samu damuwa ta lulluɓe shi, ya ji wata shi na takura. Kamar yanzu misali irin wanda aka kama kurkuku, irin su Guantanamo da sauransu ɗin nan, wanda aka yi ma azaba. To in yazo yana ba da labarin, in dai aka ga yana ambaton shi, to za kana kallon za ga ran shi ya fara ɓaci. To irin yadda ɗan kurkuku da aka yi ma azaba a gidan koso, in ya tuno da abin da aka yi mai, zai ji baƙin ciki da damuwa. Haka ne ya kamata musulmi, in ma an ji kana ambaton jahiliyyar da ta wuce, to a ji ka kana gayin ta cikin baƙin ciki da damuwa, ba wai kana nadamar ina ma dai a ce ta dawo, ko kana baƙin cikin me yasa aka ce ta gushe ba. Wa hal yadhkuru al-bari'u min illatin shadidatin tawila ashrafa minha 'ala al-maut ayyama suqmihi illa wankasafa baluhu wanqana launuhu wantaqa'a launuhu. Mala yace haka mutumin da ya samu waraka, albari'u kenan, wanda ya kuɓuta ya samu waraka daga wani rashin lafiya mai tsanani, wanda kuma ya ɗau tsawon lokaci, wanda har ya kusa ya mutu ma, to yana ambaton wannan kwanakin rashin lafiyar, yana tunowa da su, zaka isko tunanin shi ya shiga damuwa. Sannan kuma zaka isko launin shi, jikin shi, kalar shi tana ƙoƙarin canzawa saboda tunowa da kunci da bala'in da ya zama a ciki. Ina ganin mu kwana a nan saboda lokaci ya ƙure kuma akwai ragowar bayani dai. Hada wa sallallahu wa sallam wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.